Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda barista ya yi murmushi ya ce ba komi, tsananin damuwa ne ya sa take faɗin haka. Matsayinku na iyayenta ku ya dace ku lallaɓa ta ta faɗi yanda aka yi. Malam ya yi masa godiya mai yawa. Bayan tafiyar su malam ɗin, barista na zaune a motarsa shi kaɗai yana nazarin al'amuran. Fatima tausayinta har ya yi masa yawa a zuci. Daurewa kawai yau ya yi ya zo kotun. Tun a wancan zaman da aka yi hankalinsa ya tashi sosai game da al'amarin yarinya. Tun lokacin abin da yake ɗaga masa hankali matsalar ɗaya, matsalar kowa ma ita ce shirin da Fati ta yi tana neman mutuwa ido rufe. Ta ƙi ba da haɗin kai ballantana a samu mafita. A hankali Ummi ta fito daga motar ta bi bayan Mama zuwa cikin gida. Kowanne zuciya ba daɗi. A falo suka zauna gaba ɗaya. Yayin da ita ta dawo da baya zuwa ainihin ɗakin Dr. Khalifa na gidan. Har yanzu makullan ɗakin yana hannunta, ita kaɗai take buɗewa ta shiga. Tun daga lokacin da ya mutu zuwa yanzu. Komi na nan yanda yake, wani irin ƙamshi mai daɗin gaske yana tashi a ɗakin. Gaba ɗaya kayansa na sawa suna jere a cikin wardrobe. Gwanin ban sha'awa. Manyan hotunansa da aka yi enlargement ɗinsa guda biyu na gefe da gefe na gadon. Ya yi kyau ba na wasa ba. Ta zauna a gefen gadon ta sa hannu ta ɗauki hoton ta rungume ƙamƙam, idanunta a rufe. Hawaye wasu na bin wasu. Zuwa can ta ajiye ta shiga buɗe durowoyin jikin madubin. Hotunan bikinsa da Fatima ne birjik, musamman ma gun launching da dinner da yawa ya rungume Fatin ne ƙamƙam a ƙirjinsa. Wasu kuma tare da abokanansa maza da mata. Kan cinyar Ummi ya jike da hawaye kamar ruwa aka zuba mata a cinya. Tun ranar da aka kashe Dr. Khalifa take kuka, amma bata taɓa kuka irin wannan rana ba. Har sai da ta ji numfashinta kamar zai ɗauke. Ba za ta taɓa mantawa da abin da ya gaya mata ba a yammacin Lahadin da za a kai Fatima gidansa, wanda kuma a wannan rana ce aka kashe shi. Bai sake kwana a gidan duniya ba. Yana tsaye a harabar gidansu tare da manyan abokansa biyu, waɗanda bai da aminai kamar su. Manyan likitoci ne, Dr. Hafiz Bala Muhammad da Dr. Mustapha Abubakar Kura. Yana tsakiyarsu suna hira sai ita Ummi ta fito daga cikin gida, tana ganin su ta yi musu hoto a wayarta. Dr. Khalifa ya harare ta ya ce, Wai me yasa kike da raina mutane ne? Ummi, ni kike yi wa hoto?" Sai Dr. Mustapha ya ce, "Kai ma kana da saurin fushi Khalifa ko? Kowace rana idan an maka abu za ka ɓata rai, banda wannan rana wadda ta zamo ta aurenka da matar da za ta zamo allura cikin ruwa. Kai ne ka zamo mai rabon da ka zuƙo ta." Dr. Khalifa ya rausayar da kai yana murmushi tare da lumshe ido ya ce, "Ka faɗi gaskiya Dr. Mustapha. Tabbas ni ne na tafko wannan allurar da ta zamo ta mai rabo ce. A daidai lokacin da na fidda rai da ita, sai na ji ta kawai a hannuna. Tabbas wannan rana ta dace ta zamo ta farin ciki na. Ranar da zan sadaukar da komi nawa saboda Fatima." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Shi yasa ni ma na maka hoto, domin ka yi min kyawun da ban taɓa ganin ka yi shi ba a duniya. Duk da cewa kai ɗin mai kyau ne, kullum kyau kake da ado." Dr. Hafiz Bala ya ce, Har bayan hoton yana da kyau ma ya yi miki kyauta ta musamman, Ummi." Dr. Khalifa ya yi murmushi ya ce, "Ko shakka babu a wannan rana ina cikin farin cikin da ban taɓa samun kaina a cikin shi ba. Sai dai ka san tun safiya gabana ke faɗuwa ban san dalili ba. Wannan ya yi sanadin da ya sa tun ruwan shayin da na sha rabin kwaf ɗazun bayan ɗaurin aure ban iya cin komai a bakina ba." Ummi ta yi wal da ido ta ce, "Faɗuwar gaba kuma doctor, a irin wannan rana?
Ni dai na san ko kusa baka yi kama da wanda mace za ta ba wa tsoro ba. Balantana in ce firgita ka yi saboda Fatima. Dr. Mustapha ya bugi kafaɗarsa ya ce wa wannan tunda ake ma gwargwadon buɗewar idanuna ban taɓa ganin namijin da ya yi wa mata farin sani irinsa ba. Farin ciki ne ya yi masa yawa saboda soyayyar shi ya sa ma gabansa yake faɗuwa. Tunanin Ummi ya katse a nan lokacin da mama ta turo ƙofar ɗakin. Ta tsaya tana kallon Ummi, kukan da take ya bata tsoro. Ta ƙaraso da sauri ta kama ta, ta kwashe hotunan da suka jiƙe da hawaye ta mayar. Ta kamo hannunta ta fito da ita ta rufe ɗakin. Ta karɓa mukullin ta ce, daga yau ko ƙofar ɗakin nan bana so ki sake zuwa. Haka kada ki ƙara zuwa kotu, ba za mu yi biyu babu ba. Mun rasa Dr. Khalifa, muna cikin baƙin ciki mai tsanani. Ke ma damuwa na neman zama ajalinki, to ba zai yiwu ba. Cikin kuka Ummi ta ce, don Allah mama kada ki haramta mini shiga ɗakin likita. Yin hakan ne kaɗai zai sa zuciyata ta sassauta daga damuwar da nake ciki. Na rasa ɗan uwana, ga aminiyata na cikin matsanancin zargi. Na bi duk hanyoyin da ya kamata in bi don ganin Fatima ta ba lauyoyi haɗin kai, ta ƙi. Burinta a kashe ta. Me yasa ba zan yi kuka ba mama? Mama ta yi tsaki ta ce, ina mamakin yadda ke da Alhaji kuka ɗauki damuwar duniya kuka ɗorawa a kan Fatima. Shin da kuke cewa ba ta ce komi ba, me za ta ce? Fatima ba ta da abin cewa, shi yasa ta yi shiru. Ko a hankalce kun san ƙarya ne a ce akwai mutumin da ake tuhuma irin haka ya ƙi amsar taimako daga lauyoyi don kawai yana burin mutuwa. Kin taɓa ganin wanda ya zauna yana jiran mutuwarsa kuma yana maraba da ita? Sai dai fa in ta zo a karɓe ta, don ba yanda za a yi da ita. Ummi ta saki hannun mama ta zuba mata ido. Muryarta a dashe ta ce, mama, shin kina nufin kin amince Fati za ta iya kashe likita? Mama ta yi murmushi ta ce, Ummi, Ummi, ki ji tsoron duk wanda kika taimaka. A koda yaushe idan za ki taimaka wa mutum, to ki taimake shi ne kai tsaye don Allah, ba wai don zai saka miki da alherin da kika yi masa ba. Shi dama mutum babu abin da yake cikin cika cikinsa sai ƙasa. Shi mai butulcewa mahaliccinsa ne. Shi mai butulcewa mahaliccinsa ne, ballantana a ce wani gama garin mutumin. Don haka ba abin mamaki ba ne ga mutumin da ka ɗauko shi daga rana ka dawo da shi inuwa, shi kuma ya tura ka ranar. A cikin mutane, mutumin da yake salihi ko mai shiru-shiru irin Fatima, mutane ba sa zarginsa da mugun abu saboda yanayinsa. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce zuciya shi ya san abin da ke cikinsa. Ummi ta yi shiru na lokaci mai tsawo, daga bisani ta ce, Mama, kina nufin kin amince a kashe Fatima akan kisan likita? Ta ce, Ummi, ba ni da masaniya abin da shari'ar za ta haifar. Saboda ita shari'a mace ce da ciki, ba wanda ya san abin da za ta haifa sai Allah. Mu dai mun miƙa kukanmu ga Allah ya bayyanar da gaskiya. Ta yi gaba ta bar Ummi tana binta da ido, jikinta ya yi sanyi. Jikinta ya yi sanyi ƙalau. Da ƙyar ta ɗaga ƙafa ta bi ta cikin gida. Maganganu sun yi yawa akan abubuwan da suke faruwa a kotu. Wasu sun fara yarda tunda ta ce ta kashe Dr. Khalifa, yayin da wasu har yanzu suna ganin baƙin ciki ne ya hana ta magana. Duk da cewa su ɗin ma suna ganin Fati ba ta da hujjar da za ta sa ta ja bakinta ta yi shiru, ta ƙi cewa komai. Kwana 2 a zauna kotu, Malam Musa da mahaifiyarsu Fatima da Ummi da Barista Abba suka iske ta a inda take tsare. A bisa alfarma don mahaifin marigayi Alhaji Muhammad. Amma fa akwai sa idon 'yan sanda guda biyu. Fatima ta rusuna ta gaida mahaifinta, ciwon rai ya ƙara damunta sakamakon ramewar da ta ga ya daɗa yi, ya fita hayyacinsa. Kai da gani ka san yana cikin matsananciyar damuwa da takaici.
Sannan ta gaisa da su Ummi da barista. Malam ya ce, "Fatima?" Ta amsa, "Na'am baba." Ya ce, "Fatima, wannan shine zuwa na ƙarshe da zan yi gunki akan in roƙi ki yi bayani a kotu. Idan kin ga dama ki yi magana, Fati, idan baki ga dama ba ki ci gaba da yin shiru. Tunda kin bi buƙatar mu ci gaba da zama cikin tashin hankali da rashin sanin abin yi. A yau na zo ne ba don in roƙe ki ba lauyoyi da alƙali amsar duk tambayar da suka buƙata a gunki ba. Zuwa na yi in baki umarni. A matsayina na mahaifinki, idan ya cancanta ki yi min biyayya, ki yi, Fatima. Idan kuma ban isa ba, ki ci gaba da yin shiru kamar yadda kika saba." Fatima ta ce, "Baba, idan na yi bayani zan sauya ƙaddara ne? Ko kuwa bayanin nawa zai dawo da rayuwar Dr. Khalifa zuwa gidan duniya? Baba, idan ni ce na kashe Dr. Khalifa, idan ma ba ni ba ce, Allah Subhanahu wa ta'ala ya san haka, tunda shi yake ganin mu a lokacin da muke kulle mu biyu a cikin ɗaki ni da Dr. Khalifa. Ni dai abin da nake so a yi amfani da shi shine, tunda na ji na gani na amince ni ce na kashe shi, na yi iƙirari da bakina, a yi min hukunci daidai da laifina. Shikenan, shari'a sai a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ranar da za a tsage gaskiya, ranar da kowa zai yi bayanin abin da ya aikata da gaɓoɓinsa ba ma da bakinsa ba. Kuma ita ce dawwammamiyar rayuwa wadda ba za ta ƙare ba har abada. Don Allah baba, ka yi haƙuri, kada ka yi fushi da ni akan haka. Babu abin da bakina zai iya furtawa a lamarin kisan nan." Ummi ta ce, Fati, mahaifanki sun kasance suna masu Ummi ta ce, "Fati, mahaifanki sun kasance suna masu alfahari da ke a bisa biyayya da kike musu ba. Baki taɓa yin musu da su ba. Ba a taɓa samun wata rana da suka baki umarni kika saɓa ba. Me yasa a wannan karon zaki saɓa musu? Baki da hujjar da zaki ce rayuwarki ta zo ƙarshe, Fati. Ko kuma don kina jiran mutuwa shi yasa kike ganin biyayya ga iyayenki ba ta da amfani. To bari in tunatar da ke wani abu guda ɗaya. An ce akwai mutumin da zai aikata alheri wanda yake share masa hanyar tafiya aljanna. Sai ƙarshen rayuwarsa ta zo, sai kawai ya aikata wani abu wanda zai kai shi wuta, sai ya shiga wuta. Yayin da wani zai ta aikata aikin da zai kai shi wuta, gab da mutuwarsa sai ya aikata abin da zai kai shi aljanna, sai ya shiga aljanna. Fatima, ina roƙon ki ki yi abin da iyayenki suka buƙata. Baki da hujjar da zaki saɓa wa umarninsu. Baki da tabbacin kwananki ya ƙare, mutuwa zaki, Fatima." Barista kallon Fatima kawai yake, ya rasa yanda zai yi da tausayinta a zuciyarsa. Ya matso dab da ita, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Fatima, ƙarfe nawa aka kai ki gidan Dr. Khalifa?" Ta amsa, ƙarfe 5:30 zuwa 6, a wannan ɗan tsakanin, ba a wuce haka ba. Gaba ɗaya sai fuskokinsu suka nuna jin daɗin haɗin kan da ta fara badawa. Barista ya ce, "A wace rana kenan, Fatima?" Ta amsa, a ranar Lahadi, 5 ga watan 3. Ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "Fatima, su wa da waye suke cikin motar da aka kai ki?" Ta yi ɗan jim, daga bisani ta yi murmushi tana kallon su ta ce, "Ummi za ta fi sanin su waye a motar da aka kai ni, saboda ni fuskata a rufe take, ba wanda zan iya shaidawa a lokacin. Sai dai tabbas na san ina tare da manyan aminai na guda biyu, kamar ita Ummi da ɗaya aminiyar tawa Jidda." Barista ya ce, "Yauwa, ko za ki iya tuno ƙarfe nawa kowa ya watse a cikin gidan aka bar ki ke ɗaya lokacin da kike jiran ango, kamar yadda al'adar amare take a ranar da aka kai su ɗakunan mijinsu?" Ta ce, "Lallai kam ba zan manta ba. Bayan an yi sallar isha'i wuraren ƙarfe 8 na dare, su Ummi da Maijidda da wasu ƙannen mahaifiyata biyu kaɗai ne suka rage a gidan, inda muka yi sallar isha tare da su, sannan suka yi shirin tafiya suka tafi gaba ɗayansu." Barista ya ce, "Bayan haka waye ya shigo gidan kafin zuwan ango Dr. Khalifa?" Ta jima tsit tana nazari, ce, "Gaskiya ba wanda ya shigo, kuma ban ji motsin kowa ba, ni kaɗai na zauna." Barista ya ce, "Zaman minti nawa kika yi Kika yi kafin dai zuwan ango? Ta ce ba a yi minti 15 ba na ji tsayuwar motarsu, shi da manyan abokansa guda biyu waɗanda suka yi masa rakiya. Barista ya ce kafin dai zuwan angon ba wanda ya kira ki ko da a waya ne? Ta girgiza kai, ba wanda ya kira ni in ban da shi ango Dr. Khalifa. Me ya ce miki? Cewa ya yi in yi haƙuri suna hanya. Ke kuma me kika ce masa? Cewa na yi to Allah ya kawo su lafiya. Ya ce duk da haka baki ji ko da alamar motsi a gidan ba lokacin da Dr. Khalifa da abokansa suka shigo? Ta girgiza kai, gaskiya babu wani alamun motsin da na ji, sai fa lokacin da suka shigo. Su nawa suka shigo? Barista ya ci gaba da tambaya har yanzu idanuwansa na kanta. Ta ce su uku, wato shi da abokanansa guda biyu. Ya ce yaya sunayensu? Ta amsa ɗaya sunansa Dr. Mustapha Kura, ɗaya kuma Dr. Hafiz B. Muhammad. Ya ce kafin aurenku yaya alaƙar ku da su abokan nasa? Ina nufin sun amshe ki a matsayin mata abokinsu ko kuwa ba sa yi da ke? Fatima ta ce ni kam alhamdulillah, Dr. Khalifa da iyayensa da abokansa da 'yan uwansa ko sau ɗaya babu wanda ya taɓa nuna min wata ƙyama ko wani abu wanda zai sa in ce lallai wane baya ƙaunata. Daidai gwargwado ina samun haɗin kai daga gare su. To sai dai shi kuma abin da yake nan na sanin mutum yake da masaniya a kai. Abin da ya zamo na baɗini Allah kaɗai yake da masaniya a kansa. Sai dai mu bar wa Allah ikonsa. Barista ya ce to Fatima, za ki iya gaya mana maganar da suka yi lokacin da za su yi sallama da ku a wannan dare? Ta ce i, gaba ɗaya tun da suka zo nasihohin zaman lafiya suke mana. Bayan haka sun mana addu'o'i na neman zaman lafiya. Bayan haka suka yi mana sallama suna mana barkwancin irin na abokan ango ranar siyan baki irin wannan. To daga nan sai me ya faru? Ta ce sai ya raka su, ke kuma kina ina? Ina zaune a kan gado ko motsi ban yi ba kamar yadda suka same ni. Bayan ya raka sai ya dawo ya zauna kusa da ni yana ɗan zolaya ta. Barista ya ce duk da haka a lokacin ba wani motsi a gidan, sannan shi ɗin ma bai nuna miki ya ji motsin wani abu ba, ko kuma ke kin fahimci wata razana a fuskarsa? Ta ce gaskiya ban ga komi ba, yana cikin nishaɗi sosai yanda ya kamata ango ya kasance a irin wannan daren. Daga nan fa? Sai ya ce da ni kin ga hayaniya ta yi yawa a kaina, ko sallar isha'i ban yi ba. Na yi ƙoƙarin in yi kafin mu taho su Mustapha suka daman akan in yi sauri, su garin za su bari a daren. Garin za su bari, in ji barista ya faɗa yanayinsa ya sauya. Ta ce haka dai ya ce daga nan kuma bai ƙara faɗa wata magana wadda ta shafi waɗannan abokanan nasa ba, ya tashi ya fita. Ban san ina ya je ba sai ya dawo ya yi kamar minti nawa. Ya yi kamar minti nawa da fita kan ya dawo. Ta ce zai yi kamar minti 10 sai ya dawo ya cire babbar rigar jikinsa ya ajiye kan gado ya ce ya kamata in yi sallan nan da shi kuma ina jin yunwa. Tun ɗazu anti take ce min ga abinci na kasa zama in ci saboda jama'a gaba ɗaya na ci abincin ya fita daga raina. Bana sha'awarsa sai yanzu nake jin yunwa. Amma bari in yi wa mama waya ta sa a kawo mana abinci. Hatta kazar amarcinki ma tana gun mama. Ita ta ce za ta gasa da kanta. Akwai tanadin da ta yi miki a ciki. Duk ya yi waɗannan maganganun ne a tsaye yana murmushi tare da daddanna wayarsa ta hannu. Ya kira maman bayan sun gama wayar sai ya ajiye wayar akan madubi da nufin ya shiga toilet sai aka kira shi. Ya yi magana mai tsawo da wanda ya kirawo shi ɗin. Sannan ya kashe ya dube ni ya ce, idan mutum yana harka da jama'a sai haƙuri. Tashi tashi ke ma ki yi alwala, idan na yi sallar isha sai mu yi nafila, ko bari in yi tawa a ɗakina sai in taho da littafina. Daga nan sai ya fice waje, ni kuma na shiga toilet na idar da alwala na fito ne. Na idar da alwala na fito ne na iske gawarsa a kan gado. Barista ya girgiza kai cike da tausayi ya ce, Fatima, yanayin fuskarta ba daɗi, Ba daɗin gani, saboda tamkar lamarin da take bayarwa yana fama mata wani gyambo na zuciyarta wanda yake mata tsananin zugi a zuci, yake raba ta da duk wani zaman lafiya da walwala a zuciyarta. Hatta kallon da ta yi wa shi baristan lokaci da ya kira sunanta ya firgita shi. Zuciyarsa ta buga, ya yi mata tsaida ido da yana son ta ci gaba da bashi amsar tambayoyin da yake mata. Ya ce, "Fatima, kin kai minti nawa a toilet ɗin lokacin da kika shiga da nufin yin alwala?" Ta ce, "Mintuna kamar 10, don na ɗan yi wasu abubuwan kafin in gabatar da alwala." "To sai kika fito inda kika ga gawar mijinki Dr. Khalifa shimfiɗe a kan gado. Haka ne?" Ta ce, "I, ina daga ban ɗaki na ji motsin buɗe ƙofar sau biyu da kuma motsin buɗe kwaba. Ko me zan kawo a raina don na ji wannan motsin? Ɗauka zan yi shi ne tunda ba kowa a gidan a iya sani na daga ni sai shi." Ya ce, "Kuma ba motsin gudu?" Ta ce, "Gaskiya ban ji wani motsi wanda yake tabbatar da rashin gaskiya ba ko kusa." Ya ce, "To baki ji ƙarar mijin naki ba ko wani abu da ya yi kama da haka a lokacin da za a kashe shi?" Ta ce, "Ni dai ban ji komai ba. Yadda na gaya maka na ga gawarsa, haka nan haka na gan shi, ba wani abu da na sani bayan wannan." Ya ce, "Da me aka kashe shi?" Ta amsa, "Wuƙa ce ƙarama." "Kin taɓa wuƙar?" Ta ce, "I, lokacin da na fito daga ban ɗakin hankalina ya yi mugun tashi. Na tafi da gudu na ɗaga wuƙar daga cikinsa, domin wuƙar tana kan cikinsa ne, bayan an luma masa sai aka zare ta, aka ɗora ta akan cikinsa na akan cikin nasa. Ni kuma da na zo sai na ɗaga wuƙar, shine daidai lokacin da ƙaninsa Ismail ya ƙwanƙwasa ƙofa. Jin ina ihu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya danno ƙofar ya shigo da food flask ɗin abinci a hannunsa wanda mama ta bashi ya kawo mana. Barista Abbas ya ce, "Fatima, lokacin da kika iso kan mijinki Dr. Khalifa, yana da sauran rai ko ya mutu?" Ta ce da sauran ransa, don kuwa yana ɗan juya kansa yana cewa, "Ta kashe ni, ta kashe ni." Har lokacin da shi ma Ismail ya shigo ɗakin yana magana. Ganin yanayin da ya iske mu a ciki ya sa Ismail ɗin ya watsar da abincin hannunsa ya isa kansa. Ya isa kan ɗan uwansa a gefe yana faɗin, "Yaya, wa ya kashe ka?" Ya sa hannunsa daidai bakin Dr. Khalifa yana cewa, "Dan Allah gaya min wanda ta kashe ka, ni ma yanzu in kashe ta." Ban san yaya aka yi ba, ko shi Dr. Khalifan a lokacin bai san waye a kansa ba yake masa magana ba ne, ban sani ba. Na ji da kunne na dai lokacin da Dr. Khalifa ke cewa, "Fatima ta kashe ni, Fatima ta kashe ni." Fatima ta yi shiru, zuciyarta na bugawa kamar lokacin abin ya faru. Daga barista, Malam da Ummi da shi kansa ɗan sandan da ke tsaye a kansu sun jiƙe sharkaf da gumi saboda tsananin tausayi da tashin hankali. Idanuwan Fatima sun ƙafe, ba zancen hawaye sai tsananin zugi da raɗaɗi da suke mata. Ƙirjinta kuwa kamar zai ɓalle don azabar zafin da yake mata. Numfashi na fita da ƙyar. Tunda al'amarin ya faru yau ne ta iya buɗe baki ta ba da lamarin yanda abubuwa suka wakana. Sun jima zaune shiru, tuni lokacin da ya dace su fita ya wuce, shi kansa ɗan sandan ya kasa cewa su fita. Hankalinsa shi ma a tashe yake. Barista Abbas tagumi kawai ya yi da tambayoyi a bakinsa. Bakin ya yi masa nauyi. Leɓɓansa sun bushe, da ƙyar ya iya numfashi tare da cewa shi cikakken lauya ne kuma ƙwararre mai cin gashin kansa. Don tuni ya jima da ƙasaita a kan aikinsa. Saboda matakin da ya taka na karatu, irin waɗannan abubuwan ba baƙin al'amura ba ne gare shi. Aikinsu na koyaushe jin abubuwan tashin hankali Amma bai taɓa fuskantar lamarin da yake tsananin ɗaga hankalinsa da bashi tausayi irin wannan ba. Ya damu da maganar ƙwarai da gaske. Kafin ma ya yi mata tambaya ta ci gaba da faɗin abin da bakinsa ke furtawa kenan har ya bar duniya, wato ta kashe ni Fatima, ta kashe ni Fatima. Ismail yana ihu a kansa yana cewa, yaya, Fatima ce ta kashe ka? Fatima ce ta kashe ka? Bai ƙara motsi ba, ya ci gaba da jijjiga shi. Ko shurawa bai yi ba, tuni jini ya yi fata-fata a kan gadon. Wuƙar tana hannuna ina tsaye har zuwa lokacin da Ismail ya sake shi ya fita bai ce min komai ba. Ban iya ajiye wuƙar ba sai lokacin da 'yan sanda suka shigo ɗakin. Wani a cikinsu ya lulluɓe hannunsa da safa ya karɓi wuƙar daga hannuna. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba wani abu da na sani bayan wannan. Babu kowa a gidanmu lokacin da aka kashe Dr. Khalifa. Sai mu biyu a gidan, ni da shi. Ni kaina na shaida ban ji motsin kowa ba. Idan ba ni na kashe shi ba, wa zan ce ya kashe shi? Idan na ce ba ni na kashe shi ba, dole in yi bayanin wanda ya kashe shi. To waye? Sannan ni aka zo aka iske da wuƙa a hannu. Haka nan bakinsa yana furta ta kashe ni. Idan aka ce wa, sai ya ce Fatima. Fati ta rushe da kuka mai tayar da hankalin mai imani. Ta ce, kaico rayuwata, na yi nadamar zuwa wannan duniya. A ce an wayi gari a rasa wanda zai kashe Dr. Khalifa sai ni. Ni Fatima, me zan yi da rayuwa? Me zan tsinta a cikinta? Wane farin ciki zan yi a gaba? Don Allah ku daina yunƙurin kare ni, ku yarda ni na kashe Dr. Khalifa, a kashe ni in huta da wannan baƙin cikin rayuwata ba ta da amfani. Wannan bayanin da na yi iyakarsa zan iya faɗa, ba zan taɓa buɗe bakina a kotu in ce wani abu ba game da ranar da Dr. Khalifa ya bar duniya. Hukunci kawai nake jira, ku yi haƙuri, ku yafe min. Barista Abbas ya ce, to shikenan, mun ji ke kika kashe Dr. Khalifa. Gaya mana me yasa kika kashe shi? Ta amsa, ni ma ban san dalilin da yasa na kashe shi ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.